Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Juma'a 19 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Yau Juma'a 19 ga watan Mayu shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Idris da kanun labarai.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a yau Juma'a ya sauka a ƙasar Saudiya mai masaukin baƙin taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa, wanda ya samu halartar shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, wanda ke zaman saniyar ware kuma aminin ƙasar Rasha. Yawan sace-sace da 'yan bindiga da fararen hula ke yi na ƙara jefa rayuwar mazauna birnin Khartoum da yaƙi ya ritsa da su cikin mawuyacin hali sakamakon ƙazamin faɗa tsakanin dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na RSF.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Najeriya sun ce sun kama ma'aikatan sun wato sun ce ma'aikatan Amurka guda biyu da 'yan bindiga suka sace su a jihar Anambra a ranar Talata da ta gabata sun kuɓutar da
Ya ce ina farin cikin sanar muku cewa sanyin safiyar yau wasu dakarun haɗin gwiwa da suka ƙunshi sojoji da sojojin ruwa da kuma jami'an tsaron farar hula sun kuɓutar da ma'aikatan nan biyu da aka sace.
To a yayin da hukumar EFCC ke binciken gwamnan jihar Zamfara akan badakalar naira biliyan 70 na jihar, shi kuma gwamnan yana zargin shugaban hukumar EFCC ɗin Abdulrashid Bawa da aikata cin hanci da rashawa a wurin sayar da motoci da kadarorin gwamnati.
Wannan gwamnati fa gwamnati ce da aka kafa akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk abin da aka ga ba a yi ba, to ba a san da shi ba ne. Yan Najeriya suna da ganin cewa akwai wani wanda ya ba daidai ba, su gaya mana su gani ba za a yi bincike ba.
Muna kuma ɗauke da rahoto akan fatan wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Kamaru akan sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke kama aiki nan da kwanaki 10 masu zuwa. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Duniyar Amurka da Mahmud Lalo zai gabatar. Za a ji kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a masu sauraron mu, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a yau Juma'a ya sauka a ƙasar Saudiya mai masaukin baƙin taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa, wanda ya samu halartar shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, wanda ke zaman saniyar ware kuma aminin ƙasar Rasha. Ziyarar, wacce ba bayyana ta ba, ita ce ta farko da Zelensky ya kai Gabas ta Tsakiya tun bayan mamayar Moscow a watan Fabrairun 2022, wanda zai baiwa shugaban na Ukraine damar yin jawabi ga shugabannin yankin da ba su haɗa kai wajen baiwa Kiev goyon baya ba fiye da ƙawayenta na ƙasashen yamma. Shugaban ya isa birnin Jidda da ke gabar tekun Bahar Maliya kwana guda bayan shugaba Assad da ake shirin mayar da gwamnatinsa cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa bayan dakatar da shi da aka yi a shekarar 2011 saboda mummunar murƙushe masu zanga-zangar neman dimokuraɗiyya da ya yi, wanda ya kai ga yaƙin basasa a ƙasar. Taron na ƙasar Saudiya ya zo ne a daidai lokacin da babbar ƙasar da take fitar da man fetur a duniya ke tsokana diflomasiyya a Gabas ta Tsakiya da ma sauran ƙasashen duniya. Wani jami'in ƙungiyar ƙasashen Larabawa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa gayyatar Zelensky ta fito ne daga ƙasar Saudiya ba ƙungiyar ba. Hukumomin Saudiya dai ba su amsa buƙatar jin ta bakinsu ba. Yawan sace-sace da 'yan bindiga da fararen hula ke yi na ƙara jefa rayuwar mazauna birnin Khartoum da yaƙi ya ritsa da su cikin mawuyacin hali sakamakon ƙazamin faɗa tsakanin dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na RSF. Yayin da dakarun RSF ke mamaye babban birnin kuma dakarun Sudan na kai hare-hare ta sama akai-akai. Shaidun gani da ido sun ce 'yan sanda sun ɓace ɓatkan tituna a lokacin da aka fara faɗa a Khartoum a ranar 15 ga watan Afrilu. Da rikici ya ɓarke a birnin Khartoum, sojojin Sudan na zargin dakarun RSF da sata a bankuna, kasuwannin gwal, cikin gidaje da ababen hawa. Zargin da RSF ta musanta kuma ta fitar da faifan bidiyo da ke nuna mutanenta na kama barayin. Su kuma sojin sa kan suka ce wasu mutane ne ke sanya kayan RSF su yi sata domin a bata musu suna. Wasu shaidun gani da ido sun ce RSF na satar motoci tare da kafa sansani a gidajen mutane. Wannan zargin kuma RSF ta musanta hakan. Fiye da maza 17,000 da aka ɗaure a gidajen yari mafi hatsari a Sudan, gidajen yarin Kobar da Alhuda, an sako su tun lokacin da aka fara rikicin. Ɓangarorin biyu dai na zargin juna da laifin fasa gidan yarin.
An jima kaɗan Idris zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
'Yan sandan Najeriya sun ce ma'aikatan Amurka guda biyu da 'yan bindiga suka sace a jihar Anambra a ranar Talatin da ta gabata sun kuɓutar da su. Wannan sanarwar na zuwa ne bayan wani hari da aka kai akan ayarin ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka a Najeriya da ke kan hanyarsa zuwa gudanar da wani aiki a jihar. Wakilinmu Alphonsus Okoro Igwe ya aiko mana da ƙarin bayani.
'Yan sanda a jihar Anambra sun ce an kuɓutar da ma'aikatan Amurka guda biyu da wasu 'yan bindiga suka sace a harin da suka kai kan ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka a yammacin Talatan da ta wuce. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Echen Echen ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai a Awka, babban birnin jihar Anambra yau. Ya ce, "Ina farin cikin sanar muku cewa sanyin safiyar yau wasu dakarun haɗin gwiwa da suka ƙunshi sojoji da sojojin ruwa da kuma jami'an tsaron farar hula sun kuɓutar da ma'aikatan nan biyu da aka sace. Ma'aikatan suna nan cikin ƙoshin lafiya kuma suna taimakawa 'yan sanda wajen cafke sauran maharan." Tun jiya Alhamis ne aka kama mutum biyu da ake zargi da hannu a mummunan harin, kuma kwamishinan ya ce mutum bakwai ne suka mutu a harin, wato ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka uku da kuma 'yan sanda huɗu. A cikin ma'aikatan akwai Jefferson Obayuwana, Sunday Prince Ubon, Ekene Nweke, Hassan Etila da kuma Avie Kaye Monde, yayin da 'yan sandan da suka mutu sun hada da Bukar Adams, Friday Morgan, Adamu Andrew da kuma Emmanuel Lubata. Bayanai daga rundunar 'yan sandan jihar sun ce ma'aikatan sun zo jihar ne don kiyasta tasirin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ogbaru, kuma suna hanyar su ta dawowa daga aikin ne a lokacin da 'yan bindigan suka buɗawa ayarin motocin su wuta. Yanzu bayan jajantawa iyalai da abokan waɗanda suka mutu da kuma ofishin jakadancin Amurka kan lamarin, gwamnatin jihar Anambra ta yaba wa jami'an tsaro bisa dagewarsu wajen kuɓutar da ma'aikatan.
We want to commend the security agencies who went after this hoodlum.
Muna jinjinawa jami'an tsaro da suka bi waɗannan 'yan da zaune tsaye gadan-gadan. Muna jinjina musu da suka kuɓutar da waɗannan ma'aikatan, in ji kakakin gwamnatin jihar Anambra Christian Aburime. Ya dai ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinta don ganin an kawar da ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
To a gaida Alphonsus Okoro Igwe da wannan rahoto. Ana tare ne da yadda sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Idrisu da ci gaban labaran duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai shiga sahun shugabannin ƙasashen duniya bakwai masu ƙarfin arziki da dimokuraɗiyya, wato G7, wajen halartar taron da za a gudanar a Hiroshima na ƙasar Japan. Wannan zai kasance tafiya mafi nisa da Zelensky zai daga ƙasar shi, wacce yaƙi ta addaba, yayin da mambobin ƙungiyar ta G7 suka sha alwashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakin da zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine. Ana sa ran cewar Zelensky zai wa ƙungiyar jawabi ta bidiyo, sai dai ranar Lahadi, sakataren Majalisar Tsaron ƙasar Ukraine, Oleksiy Danilov, ya yi jawabinsa a tashar talabijin ta ƙasar, ya ba da tabbacin cewa Zelensky zai halarci taron. Ya ce za a tsaye da shawara kan batutuwa masu muhimmanci, sabili da haka kasancewar shi a wajen taron yana da matuƙar muhimmanci domin kare muradunmu. Tabbacin halartar Zelensky a taron ya zo ne a daidai lokacin da shugabannin ƙungiyar ta G7 da suka hada da Amurka, Kanada, Faransa, Jamus, Italiya, Burtaniya, Japan da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai suka jaddada matsayarsu ta haɗa kai wajen adawa da mamayar cin zali da yaƙin ba gaira ba dalili da Rasha take yi a Ukraine. A cikin wata sanarwa da aka fitar, ƙungiyar ta yi alkawarin ɗaukar dukkan mataki tare da haɗin gwiwa da Ukraine wajen wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine ba da jimawa ba. Cimma wannan burin ba zai yiwu ba ba tare da janyewar dakarun Rasha baki ɗaya ba da wani sharaɗi ba. Yau Juma'a hukumomin ƙasar Iran suka aiwatar da hukuncin kisa kan waɗansu mutane uku da aka samu da laifin tashin hankali kan dakarun tsaron daular Islamiyya yayin zanga-zangar da ta biyo bayan mutuwar Mahsa Amini a hannun jami'an tsaro a bara, bisa ga cewar kotunan shari'a. An sami Majid Kazemi da Saleh Mir Hashemi Da kuma Sa'id Yagubi da aikata laifin muhariba ko kuma yaƙi da Allah, sabili da sun ɗaga bindiga yayin zanga-zangar da aka gudanar a Isfahan da ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro uku, bisa ga cewar dandalin buga labaran kotun Mizan na yanar gizo.
A gaida Idris Abdullah Bako da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Ga dukkan alamu an shiga kafar wando guda tsakanin gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa da ke binciken gwamnan akan badakalar naira biliyan 70 na jihar, inda shi kuma gwamnan ya zargi Abdulrashid Bawa da aikata cin hanci wurin sayar da motoci da kadarorin gwamnati. Wakilin Umar Faruk Musa a birnin Abuja ya tuntuɓi Abdulrashid Bawa, shugaban na hukumar EFCC, domin jin ko yana da wata kariya daga zargin da gwamnan Matawalle yake masa.
Irin wannan abubuwa kowa na da iya maganganu yadda ya ga dama. Demokuraɗiyya ce, gwamnati ta samu kuɗaɗenta, tana nan tana ayyuka kamar yadda president ya ba da umarni a yi. Ana ƙoƙarin a yi amfani da wannan kuɗaɗe a gama muhimman ayyukan da ya ɗauko yake son ya kammala kafin ya tafi. To babu wani abu na damuwa akan wannan, hukuma ce ta yi ba ni ba, kuma an yi an kare lafiya. Muna nan ma in Allah ya sa cikin wannan satin za mu sake advertisement a kafafen watsa labarai da jaridu na wa'insu kuma ƙaddarori da za mu ci gaba da sayarwa.
Wane mataki za ku ɗauka kenan dangane da wannan zarge-zargen da ya yi, kuma da kukanku ayyukan da kuke tsarawa a kan shi wanda ana ganin kamar bita da kulli ne ko ramo gaya ce kila yake maku akan binciken da kuma kuka fara kan shi?
To haka muke zargi, bincike ne an fara an ci gaba da yi, kuma kamar yadda ka sani ba mu cika son mu zo ga jaridu ba muna waɗannan maganganu, amma da yake wannan maganar ta zo kuma EFCC ya ga da cewa ya kamata ta yi bayanai don duniya ta fahimci cewa fa ga dalilan da yasa ake irin waɗannan maganganu suke fitowa. Kuma gashi ina ganin bana ma Najeriya, amma muka ɗauki mataki a matsayinmu na shugabanni, aka yi waɗannan abubuwa, aka faɗi dalilan da yasa suke waɗannan kame-kame da waɗannan maganganu.
Takamaimai menene kuka fara bincikowa akan shi, kuma wanne hujjoji kuka dogara da su akan binciken da kuka fara akan shi, da kuma wasu gwamnonin da kace su ma suna nan ta za a bincike su?
To, gwamnoni kamar yadda ka sani shugabanninmu ne, sun yi iyakan nasu ƙoƙari sun tafi. Ba zan yi maganganu na abubuwan da muke yi ba akan duk wani jami'in gwamnati wanda ke bisa ko kuma wanda ke barin gado. Amma kamar yadda EFCC ta yi bayani a kafafen watsa labarai, misali yanzu akwai wani ɗan kwangila da ya ce an bashi kwangila ta wajen biliyan 10 kuma an bashi biliyan 4 kuma ba aikin da ya yi a nan wannan jiha din da muke magana a kanta. Akwai wani wanda ya zo jiya ya ce shi kawai yana zaune aka yi mai transfer ɗin kuɗaɗe wajen naira miliyan 800 har aka bashi miliyan 10 kawai ciki, ba wani aikin da ya yi, kawai ya ɗauki kuɗaɗen ya ba su. Su duk ire-ire wayannan abubuwan suna nan, muna nan muna ta bincike a kai.
Kuna da shirin bincikar waɗansu ministoci ko manyan kusoshin gwamnatin shugaba Buhari idan ya sauka mulki?
Yanzu haka maganar da muke yi akwai tsohon minista yana nan tare da kuma ka san baɗakalar da aka bankaɗo na abubuwan da ya yi. Wannan gwamnati fa gwamnati ce da aka kafa akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk abin da aka ga ba a yi ba to ba a san da shi ba ne. Yan Najeriya suna da ganin cewa akwai wani wanda ya ba daidai ba, su gaya mana su gani ba za a yi bincike ba. A wannan gwamnati ce fa accountant general gaba ɗaya na ƙasa fa aka kama shi yana office aka ci gaba da bincike. To ballantana wani jami'in gwamnati wanda ke batun tafiya ko kuma wanda ke nan bisa. Wani lokaci hasashen mutane ba wai shine ke sa wai a ce a'a shikenan mutum baya da gaskiya ba, ko kuma duk wani jami'in gwamnati baya da gaskiya ba, haka ba ne.
Umar Faruk Musa kenan a tattaunawarsa da Abdulrashid Bawa, wato shugaban hukumar EFCC a Najeriya. To yanzu kuma bari mu leƙa Jamhuriyar Kamaru, inda wakilinmu Muhammad Awal Garba ya tattauna da wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar akan fatan su game da sabuwar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, wanda zai ɗire karagar mulki nan da kwanaki 10 masu zuwa. Ga dai Awal Garba da ra'ayoyin nasu.
Sunana Abubakar Adamu Zaria, wanda aka fi sani da Babala, ma'ana Zaria City, Kaduna State, Tarayyar Najeriya. A halin yanzu ni ina nan mazaunin Kamaru saboda a nan ne nake gudanar da harkokina na yau da kullum. To alhamdulillahi, wannan gwamnati ba abin da za mu yi mata sai fatan alheri, tunda muna kyauta zaton alherin ne ya kawo ta. Mun dinga roƙon Allah ya baya, Allah ya zaɓa mana mafi alheri, saboda al'amuran da ke damun ƙasar nan da can, musamman misali kamar batun matsalan tsaro, wanda muke roƙon Allah dama ya kawo mana wanda za dalilin shi zamo sila a samu sauƙi na tsaro. To alhamdulillah, tun da aka zaɓi wannan shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, kafin a rantsar da shi ma, to ta fannin tsaro muna ganin sauƙi nan da can haka, kamar hare-hare ba kamar yadda ake kaiwa a baya ba.
Yanzu kana da ƙwarin gwiwa cewa Ahmad Bola Tinubu zai a kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda suke addaban al'umman arewacin Najeriya?
Eh to alhamdulillahi, zai kasance ina da ƙwarin gwiwa saboda ba don komai ba, ai ba shi muka ce ba. Allah ne muka ce, to kuma Allah ba da kansa ne zai zo abin ba, sila ne zai kawo. To kuma a matsayin Tinubu na ɗan siyasa gogagge mai shekaru, kuma muna mashi kyakkyawan zaton mutum ne mai hangen nesa.
Ni ne Rabi Samaila, shugaban ƙungiyar arewacin Najeriya, mazauna Kamaru a garin Duwala. Yato fatanmu shine Ubangiji Allah ya kai mu lafiya, Allah kuma ya sa ta hau lafiya. Bayan haka nan kuma muna mika kokon baranmu da kuma wato mika wato bukatunmu a wajen gwamnatin nan. Akwai abubuwa da gwamnatocin da suka wuce wanda muke buƙatar su yi mana ba su yi mana ba, musamman kamar zaɓe a waje. Bayan haka nan muna so kuma wannan gwamnatin ta ɗauki mataki a kan tsaro, musamman a arewacin Najeriya, irin kashe-kashen da ake yi. Bayan haka nan kuma ce muna ci shiga tsakanin kowace kabila da kabila don a samu zaman lafiya, a daina faɗan kabilanci a Najeriya. To, alhamdulillah, yanzu kamar 'yan Najeriya aka ce ma Igbo, Yoruba da Hausa, muna da kamar kimanin sama da mutum miliyan 5.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Awal Garba da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Yanzu ku ga shirinmu na gaba.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Wani rahoto da gwamnatin Amurka ta fitar a ranar Litinin da ta gabata ya gano cewa 'yancin walwalar yin addini a duniya na fuskantar tarnaƙi, inda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta zayyana China, Iran, Rasha da Myanmar a matsayin ƙasashen da aka fi take 'yancin walwalar yin addini a duniya. Za kuma ku ji abin da Amurka ta ce bayan wani hari da aka yi kan ayarin motocin ofishinta da ke Najeriya. Yau batutuwan da za mu tattauna kenan a shirin na Duniyar Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a ranar Litinin ta gabata ya gabatar da wani rahoto wanda ya nuna damuwa kan yadda gwamnatocin da ke mulkin kama karya suka take haƙoƙin bil'adama a bara.
Governments in many parts of the world continue to target religious minorities using a host of methods.
Blinken kenan yake cewa gwamnatoci a sassan duniya da dama na ci gaba da musgunawa mabiya addinai marasa rinjaye ta hanyar azabtarwa, duka da kuma sa musu ido ta hanyar amfani da na'urori, gami da ajiye su a wani sansani na musamman da ake musguna musu.
Beatings, unlawful surveillance, and so-called re-education camps.
Blinken dai ya ambato China a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da ke aikata kisan ƙare dangi da musgunawa bil'adama, musamman ma musulman Uyghur da ke yankin Xinjiang. Jakada na musamman kan sha'anin 'yancin walwalar yin addini Rashad Hussein shi ma ya ambaci China a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da ake zargi da aikata wannan laifi.
The People's Republic of China seized, imprisoned, and banished adopted Muslim Uyghurs
Hussein ya ce ƙasar China na kamawa ko tsarewa ko kuma su kori musulman Uyghur zuwa wani sansani da aka buɗe.
to re-education camps.
Su dai hukumomin Beijing sun yi watsi da wannan zargi, suna masu cewa sansanonin da suka buɗe cibiyoyin koyar da sana'o'i ne. Sai dai hukumar nan mai ɗauke da mambobi daga manyan jam'iyyun siyasar Amurka da ke sa ido kan 'yancin walwalar addini a matakin ƙasa da ƙasa ta ce waɗannan sansanoni wuri ne na azabtarwa.
Matsayar da hukumar ta ce Majalisar Dokokin Amurka ma haka take kallon cibiyoyin. Nury Turkel jami'i ne a hukumar, ga kuma tsokacin da ya yi ta kafar manhajar Zoom.
Re-education camps sounds very, very harmless.
Ya ce idan ka ce sansanoni ne na ilmantarwa, za ka ji kamar wuri ne da ba na cutarwa ba.
So they are using that term to justify 21st century genocide in a modern industrial concentration camps as we speak, 2 to 3 million
Saboda haka su jami'an China suna amfani da wannan kaulin ne don su ɓadda kama kan irin kisan kiyashi da suke yi a wannan ƙarni na 21. A yanzu haka da muke magana, mutum miliyan 2 zuwa 3 'yan kabilar Uyghur na can suna fuskantar azaba. Waɗannan sansanoni na azabtarwa ne.
Uyghur people are still languishing, and these camps are concentration camps.
Haka Majalisar Dokokin Amurka take kallon lamarin.
That's the sense of Congress.
To kazalika rahoton na Blinken ya taɓo Iran, Rasha da gwamnatin sojin Myanmar da kuma shugabannin Taliban a Afghanistan a matsayin masu take wannan haƙoƙi na bil adama. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce an samu ci gaba a wasu sassan duniya, kamar a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, inda kotun da ke hukunta manyan laifuka take hukunta waɗanda aka samu da laifi wajen musguna wa fararen hula saboda dalilai na addini. Wannan kenan. To a farkon makon nan ne har ila yau wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wani ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Harin ya yi sanadin mutuwar jami'an ofishin jakadancin Amurka biyu da 'yan sanda biyu, a cewar rundunar 'yan sandan jihar.
It does look like a U.S. convoy vehicles was attacked.
Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby kenan yake faɗa manema labarai a fadar White House cewa an kai hari kan ayarin motocin Amurka, amma babu ba Amurke a tafiyar.
What I can tell you is that no U.S. citizens were involved, and therefore there were no U.S. citizens hurt.
Saboda haka babu wani ba Amurke da aka jikkata, amma muna da labarin cewa an rasa rai.
But we are aware of casualties, perhaps even some killed.
Bayanai sun yi nuni da cewa waɗanda suka rasa rayukan nasu ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka ne 'yan Najeriya. Ana kuma gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar. Kamfanin dalancin labarai na AP ya rawaito cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne akan ayarin motocin na ofishin jakadancin Amurka a daidai hanyar ƙaramar hukumar Ogbaru da ke jihar ta Anambra, wacce na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hararen 'yan awaren kudancin Najeriya. Kakakin 'yan sandan jihar Anambra Tochukwu Ikenga ya tabbatar da mutuwar mutum huɗu, inda ya ce 'yan bindigar sun kashe 'yan sanda biyu da kuma su jami'an ƙaramin ofishin jakadancin Amurka biyu, sun kuma cinnawa gawarwakinsu da motocinsu wuta. Jim kaɗan bayan harin an tura jami'an tsaro, amma ba su tarar da maharan ba, waɗanda har ila yau suka yi garkuwa da wasu 'yan sanda biyu da kuma direban ɗaya daga cikin motocin ayarin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka cikin wata sanarwa da ta fitar bayan harin ta ce jami'anta na aiki tare da jami'an tsaron Najeriya don gudanar da bincike kan lamarin. Babu dai cikakken bayani kan inda ayarin motocin jami'an ofishin jakadancin Amurka ya nufa a jihar ta Anambra, kuma ba san iya adadin mutanen da ke ciki ba, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Masu da haka muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Za a madadin Julie Leathers Gershon da ta taimaka wajen haɗa shirin, ni Mahmud Lalo nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
To madalla, a gaida Mahmud Lalo. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro ka aiko mana.
Wasiƙa ta farko ta fito ne daga Isuhun Dila Faki. Ya ce, "Salon Muryar Amurka. Kisan gillar da wasu marasa imani suka yi wa wani bawan Allah ta hanyar caccaka masa wuƙa tare da ƙwace masa wayarsa a jihar Kano, Abantar da Allah wadai ne. Allah ka ji kansa, ka tona asirin azalamai. Da fatan mahukuntan jihar Kano za su ɗauki mataki mai tsanani akan masu hallaka mutane ta hanyar ƙwace musu waya." Shi kuma Shehu Adamu Rijau cewa ya yi, "A yayin da muke ban kwana da gwamnatin shugaba Buhari, muna fata sabuwar gwamnatin Tinubu da za ta zo ta kasance mai faɗa da cikawa, ba mai shafawa talakawa mai a baki ba. Allah ya sa haka, amen." Wasiƙa ta gaba kuma cewa ta yi, "Hakika binciken gwamna Matawalle na jihar Zamfara akan zargin badakalan naira biliyan 70 da hukumar EFCC ke yi abin tashin hankali ne matuƙa.
Ya Allah, ka azarta ƙasarmu Najeriya da shugabanni masu jin tsoronka, amin summa amin. Sako daga Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Wasiƙa ta gaba kuma ta haɗin gwiwa ce. Ta ce cefanar da wasu filayen jiragen sama guda huɗu da gwamnatin Najeriya ke son yi yayi daidai. Domin mu talakawan Najeriya ba mu ga amfanin baɗi ba rai ba. A don haka gwamma a cefanar da su ko talaka shi amfana da ayyukan da za a yi da kuɗin. Sako daga Jamila Ado Salati 10 ga Annabar Jau da Maimuna Aliko Auta Kafinta Yalwa da Aisha Lawal Bini Hambali da kuma Fatan Ado Salati 10 ga Annabar Jau. Wasiƙa ta gaba ma ta haɗin gwiwa ce daga Baban Mamman Bande da Ali Sarkin Yaƙin Nima da kuma Taso Unguwar Tudu. Suka ce ya kamata mahukuntan Najeriya su ɗauki matakin gaggawa wajen shawo kan matsalar tsaro da ke neman hana yin noma a wasu jihohin Najeriya da ke fuskantar matsalar, saboda manoma su samu damar shiga daji su yi noma. To mun gode da waɗannan saƙonnin, a ci gaba da aiko mana.
To madalla, da wannan ne kuma ka